الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتصب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والحجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Alhamis, wadda ta yi daidai da 16 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai tsarki. Har yanzu muna cikin Suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 12, wala qad ahazallahu misaqa bani Isra'il.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا.
Na'am.
وقال الله إني معكم.
Na'am.
لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Na'am. Na'am. Na'am.
فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Wa bima naqadihim.
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية.
Na'am.
يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به.
Na'am.
فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء.
Wala tazalu tattali'u ala
ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم.
Fa'fu anhum.
فاعف عنهم واصفح.
Na'am.
إن الله يحب المحسنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala qad ahazallahu misaqa bani Isra'il. Haƙiƙa Allah ya riƙe alƙawalin bani Isra'il. Allah yana tunatar da wato cewa Allah ya riƙe alƙawalin bani Isra'il. Wa ba'asna minhum, Allah ya ce muka tayar a cikinsu, muka tura a cikinsu su bani Isra'il, isnai ashara naqiban, wato jagorori shugabanni guda 12. Wannan ya faru Annabi Musa alaihi salatu wassalam aka zaɓi mutane guda 12 a cikin kowace ƙabila, aka haɗa su. Kun san abin da ya faru, ana son su zo su yaƙi Jababirawa. Kun san abin da ya faru ƙarshe, har suka kai ga ce ma Annabi Musa fashab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun. To nan Allah maɗaukaki yana ba da labari cewa ba asna minhum isnai ashara naqiban, muka tayar daga cikin su wato wakilai guda 12. Naqib daga annaqabu, asali kalimar annaqabu wato hanyar da a tsakanin duci da duci wadda take zartawa ta shiga nan. An ambaci shugaba wanda yake jagoran al'umma li'annahu yunaqibu ahlihi, wato li'annahu domin shi yunaqibu ala ahwali qaumihi, yana kai da komo akan halulluka na mutanensa waɗanda yake jagoranta. Shi na zaka ji a wasu mutane da Allah ya halakar, sai ka ji Allah ya ce fanaqabu fil biladi hal min mahis, ai fanaqabu fil biladi, sun ka kai sun ka komo a cikin garuruwa, hal min mahis, akwai mafaka. Don haka dai Allah maɗaukaki ya ce mun ka zaɓi mutane guda 12 a matsayin shugabanni. Wa qala Allahu inni ma'akuma, Allah ya ce ni ina tare da ku, la in aqamtumus salata, in kuka tsayar da sallah. Tabbas sharuɗan da ni da ku, in kuka tsayar da sallah to ni ina tare da ku da taimako na. Wa ataitumuz zakata, kuka bayar da zakka. Bani Isra'ila na fa Allah ya kulla alƙawali da su, aka zaɓi shugabanni guda 12. Misali idan za ka yi tattaunawa, ma'ana shugaba babba in zai tattauna da mutanen ƙasa ko mutanen jiha, ai ba duk su duka zai taruwa ba, za a cinci shugabanni. Kamar a ce misali gwamna zai tattauna yana son wata matsala, ko wace local government sai ya kira chairman na local government, ba shi a wakili ba. Mai alhorma sarkin musulmi yana son a yi wani abu, kowace gunduma sai a ɗauko basarakin wannan yankin.
Don haka Allah Maɗaukaki ya ce muka ɗauki shugabanni daga cikin su, baton muka ɗauki mutane guda 12. Allah ya ce inni ma'akuma, ina tare da ku, la in aqamtumus sala, in kuka tsayar da sallah, wa ataytumuz zakata, kuka bayar da zakka, wa amantum bi rusuli, kuma kun kai imani da manzannina. Kenan sharaɗin da Allah ya da su, ku yi sallah, ku bayar da zakka, ku yi imani da manzanni, wa azzartumuhum, kuma ku taimake su, abubuwan da sun ka zo da shi ku ƙarfafa su, ku taimake su, wa aqarantumullaha qardan hasanan, kuma ku bai wa Allah rance rance mai kyau. Shine ku ɗibi abubuwan da an ka wadata ku, ku yi infaki irin yadda Allah yake son a yi, ma'ana ku bai wa Allah rance rance mai kyau. In kun kai haka, la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, tabbas zan gafarta muku kurakuranku, zan yahe muku laifukanku, wala udkhilannakum jannatin, zan sanya ku aljanna wadda tajri min tahtiha al-anharu, koramu suna gudana ƙarƙashin ta. Faman kafara ba'da zalika, Allah ya ce duk wanda ya kafirce bayan wannan, bayan mun riƙa alƙawali da ku, na faɗa muku ga abin da nika son ayi, duk wanda ya kafirce bayan haka, minkum, daga cikin ku, faqad zadda shine faqad haqiqa ladda ya bace sawa as-sabil, ya bace daga hanya wadda take ta daidai, ma'ana ya kama wani tafarki wanda ba na daidai ba. Wa bima naqadihim misaqahum, Allah ya ce saboda yawan walwale alƙawalin su bani Isra'ila, ayi alƙawali yau su walwale, ayi gobe su walwale, annabawan da an ka aiko musu ga saƙon sun sani su fanɗare. Allah ya ce to saboda yawan walwale alƙawalin su, la'annahum, Allah ya ce sai mun ka la'ane su, ma'ana mun ka kore su daga rahama, mun ka nisantar da su daga rahama. Waja'alna qulubahum qasiya, mun ka sanya zukatansu sun ka zama busashi, yuharrifuna al-kalim, suna canza maganar Allah. In Allah ya ce kaza, an ce qulu hidda, sun ka ce hinda. Wato yuharrifuna al-kalim, suna canza maganar Allah an mawazi'ihi, daga inda take. Ga asalin abin da an ka ce, sai su juya maganar su bata wata ma'ana. Wana su hazzan mimma zukiru bihi, sun kamanta wato rabon da an kai musu wa'azi da shi, kaso na rabo da an ka tunatar da su da shi sun kamanta, ma'ana sun ka hitabatu ne, domin nasu a nan bi ma'ana hitabatu. Akwai inda kalimar nasiya take zuwa da ma'anar mantuwa, akwai inda take zuwa da ma'anar wato hitabatun abu, ka sani kai kunnan oshagu kai kememe. Ya take zuwa da ma'anar mantuwa? Rabbana la tu'akhidna in nasina.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
To kun ga nan da ma'anar mantuwa, amma tana zuwa da ma'anar hitabatu. Nasullaha.
نسوا الله فنسيهم.
To haka kuma inda Allah maɗaukaki yake tayar da mutum makaho, sai ya ce rabbi lima, rabbi lima hashar
قال رب لم حشرتني أعمي وقد كنت بصيرا.
To me faru?
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Saboda ayoyinmu sun zo ma ka hita batunsu, ba wai mancewa ba, ka hita batunsu. To nan Allah Maɗaukaki ya ce wato sai suka hita batun rabo, kaso wanda an kai musu wa'azi da shi. Wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum. Allah ya ce wala tazalu, ba za ka gushe ba kai Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ba za ka gushe ba, tattali'u, kana tsinkaya, ala kha'inatin minhum, game da ha'inci game da su. Duk inda suke Yahudawa mayaudarana, maciya amana na, in an kulla alkawali da su za su walwale. To kun ga da Allah Maɗaukaki ya ce wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum, ba za ka gushe ba, wannan har duniya ta tashi haka ɗabi'a su suke. Wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum, ba za ka gushe ba kana tsinkaya game da ha'inci. Duk inda an haƙulla wani abu da Yahudawa sai sun yi ha'inci. Kun ga sai Allah ya kawo kha'ina. Kha'ina kuma ismul fa'il ne, amma ma'anan masdar a gare shi. Wannan kuma ya halatta a Larabci wurare da dama, da Allah ya ce idza waqa'atil waqi'a.
إذا وقعت الواقعة.
Laysa liwaqa'atiha
ليس لوقعتها
kaziba. Kun ga kaziba bi ma'ana kazib, kamar yadda kha'ina bi ma'ana khiyana. Kuna fahimta? Wannan yana da yawa a cikin kamar irin lagiya. La tasma'u fi
لا تسمع فيها لاغية.
Kun ga ismul fa'il amma ma'ana ce lagaw, kamar yadda Allah yake cewa ni Ka manta? La yasma'una fiha lagawan.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
To shahid dai a ciki wato wala tazalu, ba za ka gushe ba, tattali ala kha'inatin minhum, kana tsinkaye yaudara tare da su.
Wannan fassara haka da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ka fassara. Amma akwai malaman da sun ka ce wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum, ba za ka gushe ba kana tsinkaya game da yaudara tare da su. Sun ka ce kha'ina a nan na'at ne, an shahi man'ut din, kuma ya halatta a larabci, kamar yadda Ibnu Malik yake cewa ma minal man'uti wan na'ati uqil yajuzu hasbuhu wa fi na'ati yaqil. Don haka in ga na'at ga man'ut ana iya shahe kowane. Don haka kenan wala tazalu tattali'u ala qaumin ha'inatin minhum, ko wala tazalu tattali'u ala firqatin ha'inatin minhum, ba za ka gushe ba kana tsinkaya game da jama'a adadi tawaga tawaga daga cikin Yahudu waɗanda mayaudara na yaudara ta bayyana. Sai Allah madaukake ce illa qalilan minhum, sai dai yan kaɗan daga cikin su, saboda ba a jam'i duka, ko ina ana samun na ƙwarai. Allah ce illa qalilan minhum, sai kaɗan daga cikin su. Don haka fa'afu anhum, kai rangwame gare su, wasfa, ka kawar da kai, ka ji kamar baka ji ba, ka gani kamar baka gani ba, ka yi banza da su. Inna Allah yuhibbul muhsinin, lalle Allah yana son masu kyautatawa. To kun ga nan da Allah ce wala qad ahazallahu misaqa bani Isra'ila. Wani wuri kamar Suratul Baqara Allah ya ce wala qad ahazna
ولقد أخذنا ميثاقكم
wala qad ahazna misaqa bani Isra'ila.
ميثاق بني إسرائيل وبعثنا لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا.
La ta'budu illa Allah. Wa zil qurba.
وذي القرب واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا.
Da mi kuma?
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Na'am.
ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
To kun ji halin su. Allah ya ce tuna musu lokacin da mun karki alƙawali ga bani Isra'ila. Me alƙawalin? Allah ya ce kar ku bauta ma kowa sai ni. Alƙawalin da Allah ya da su, kar a bauta ma kowa sai shi. Amma me kwaru? Allah ta'budu illa Allah wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce kuma game da uwaye akwai kyautatawa. Wa zil qurba, haka ma'abuta zumunta, ƴan uwanka, yanninka, kanninka, uwa ɗaya uba ɗaya, uba ɗaya ko uwa ɗaya. Wa zil qurba, kyautatawa tsakaninka da ƴan uwanka, kakka zama inuwar gazari. Icce gidanmu inuwa gidan wasu. Wal yatama, da marayu, wal masakin, da talakawa miskinai. Sai Allah ya ce ni wa qulu lin nasi husnan, ku faɗa ma mutane kyaukyawar magana. Yanzu fa abin da an ka umarci bani Isra'ila kenan, ba wai su kai hari su kashe mutane ba, a'a, alƙawalin da an kai da su duk da magana su faɗi kyaukyawa. To Allah ku dibi ɓannar da suke yi Gaza, su kashe na kashewa, maza da mata, su yi ta'addanci, su yi komi. To abin da Allah ya alƙawali da su, wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata, ku tsayar da sallah, wa atuz zakata, ku bayar da zakka, summa tawallaytum illa qalilun minkum. Sannan kun ka juya baya sai yan kaɗan daga cikin ku. Allah madaukake ce kuna masu bijirewa. Ashe dama ɗabi'un su haka yake. To tunda ko Allah ya faɗa muna haka suke, to ya kamata mu yi taka tsantsan da su. Ba inda zaka gane su sai wace suna cin duk duniya na duk wani mai imani. Ba su da wata damuwa kamar a ce wane yana kalmar shahada. Su kana kalmar shahada to kai ne target ɗinsu. Shi yasa Allah har nan cikin Suratul Ma'ida Allah ya ja muna kunne, ya ayyuhallazina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء.
Su ya suke tsakanin su?
بعضهم أولياء بعض.
Ana jibinta su.
ومن يتولهم منكم فإنه منهم.
Inna Allah.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah maɗaukaki ya kire ka in dai kana da imani, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya, kakku riki Yahudawa da nasara masoya majibinta al'amari. In baka sani baka sani, Allah ya ce ba'duhum awliya'u ba'din, sashin su majibinta lamarin sashe na, sashin su suna ƙaunar sashe. To wani zai ce ah, to ya aka yi suna ƙaunar sashe kuma can Allah ya ce fa agaraina bainahumul adawata, muka sanya adawa tsakaninsu da ƙiyayya kuma har zuwa ranar alkiyama. Eh, ayoyin ba su karo da juna ba. Nan Allah yana magana ba'aduhum awliya'u ba'adin, sashen su majibinta lamarin sashe na, suna son junan su in za su yaƙe ku, tare da cewa tsakaninsu su Yahudawa, tsakaninsu su Kiristoci akwai ƙiyayya can tsakaninsu, amma in an ce za a yaƙe ku ku musulmi za su haɗa kansu. Ran shi Allah ya ce ba'aduhum awliya'u ba'adin. Sai Allah ya ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, duk wanda ya jibince su daga cikin ku ya ba su soyayya he da ƴan uwa ne mu'minai ya ci gaba da ƙarfafa su, fa innahu minhum, inna Allah la yahdi al-qawma zalimin.
Allah maɗaukaki yake cewa fataral ladina fi qulubihim
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة.
Don Allah ku dibi yadda Allah yake faɗa muna waɗannan miyagun mutane da yadda suke ƙiyayya da mu. Allah ya ce in ka ga mutum yana soyayya da su, yana jawo su, kakka ma daɗa, kakka ƙara, munafiqina. Fataral ladzina fi qulubihim maradun, zaka ga waɗanda akwai cuta ta munahucci a cikin zukatansu, yusari'una, suna gaugawa, shine yusari'una, yusari'una fihim, suna gaugawa nuna soyayya ga kafirai. In kun kai magana kuna cewa wani makin addinin kuna, ai ƙasashen nan ba su son ku, yaquluna nakhsha an tusibana da'ira, sai su ce muna jin tsoron kan wata musiba ta same mu, dukiyoyin mu suna America, suna Faransa, suna Ingila. Yaquluna nakhsha an tusibana da'ira. Abubuwan da suke kawo wa uzuri kenan, ma'ana kuna kin ƴan uwanku mu'minai, kuna ƙarfafa waɗanda ba ku ba. Allah ya ja muna kunne. Haka ma Allah maɗaukaki yake cewa ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhul ladzina ittakhadhu dinakum
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء.
min allazina utul Na'am, wattaqullaha in kuntum mu'minin.
واتقوا الله إن كنتم
Wai don Allah duk wannan ayoyin ba su isa gare ka cewa ka yanke alaka kowace iri ta taimaka ma wanda makiyinka ba, makiyin addininka, makiyin annabinka ba a hana ka mu'amala da shi ba, baka hana ku yi kasuwanci ba, ba a hana ku yi mu'amala ba, amma ka ba su soyayya he da ƴan uwanka mu'minai. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizul ladzina tahazu dinakum huzuwan wa la'iban. Ya ku waɗanda kun kai imani, kar ku riki waɗanda sun ka riki addinin ku abin izgili, wa la'iban, sun ka riƙe shi wasa, abin wasa, min allazina utul kitaba min qablikum, daga cikin waɗanda an ka baiwa littafi gabanin ku. Su an ka baiwa littafi gabanin mu? Yahudawa da Nasara, wal kufar, haka sauran kafirai, kar ku riƙe su auliya, matsayin masoya, majibin talamari, kar ku riƙe su masoya, in ji Allah. Sai Allah ya ce wattaqullaha in kuntum mu'minin. Ku ji tsoron Allah, ku yanke wannan alaka in har mu'minai kuke. Ba a ce ka zalunce shi ba, ba a ce ka yi mai ha'inci ba, ba a ce ka ci amana ce ba, amma ka so shi fiye da dan uwanka mu'mini. Allah yana yi maka shaidi. Kuma in ma baka yi ba, yana can Allah ka cewa man yartadid minkum an dinihi.
ومن يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم.
Ya suke?
ومن يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه.
Ya suke da mu'minai?
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم.
Azillatin. Suna jin tsoro. Me matsayin samun wannan?
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Na'am.
والله ذو الفضل العظيم.
Wato Allah subhanahu wataala yana ƙara jan kunnen muminai cewa duk wanda ya yi ridda juya daga baya, kana ganin addinin ya zama wata matsala, kana ganin tsegumi ya yawa, jifa'i ya yawa, kajja da baya, kila kana ma baka ma son a siffanta ka da addinin ka. To Allah muna da irin waɗannan ko ba mu da? Mutum nawa kun ka sani baya ma son yayi kamanceceniya da addini ne saboda yana ganin wani ƙauyanci na wasu za su ɗauke shi. Allah ya ce to duk wanda ya juya daga baya daga cikin ku, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, da sannu Allah zai zo da waɗansu mutane. Kun ga sai qaumun ta zo nikira, domin li'annan nikira ta'ati litta'zim, nikira tana zuwa don girmama abu, kamar yadda Allah ke cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Kuna fahimta? Rasu wani irin manzo. Don haka Allah madaukake ce fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, da sannu Allah zai zo da wasu irin mutane. Ya suke Allah? Allah ya ce yuhibbuhum wa yuhibbunahu, yana son su suna so ne. Malamai sun ka ce wai wahi daɗi da ya zan kai ka son Allah, da ya zan Allah ka son ka. Yuhibbuhum wa yuhibbu, ai suna son Allah, Allah yana son su. Sai Allah maɗaukaki ya ce azillatin alal mu'minina, azillatin masu kankan da kai ne ga mu'minai, ko da suna da wata ɗaukaka ta daraja ko ta dukiya ko ta mulki ko ta ilimi, ba su nuna ma mu'minai ƴan uwansu, suna tawadu, suna kankan da kai, suna jawo ƴan uwansu ana mu'amala. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in yana cikin tawaga ta taron sahabbai ba a iya ganewa shi sai an tambaya.
Shi ba wani yadi 10 ya kasawa shi naɗi da bibi an san cewa duk saura muridan kana ba. Ko a kewaye ka kai a tsakiya ana huɗa Allah ya taimake ka. Za ku gane haka cikin hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da karuka na matafa, sai an kai mi ya haɗu da wata tawaga ta wasu mutane. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya jefa musu, wato ya jefa musu tambaya. Man antum? Wato yana cikin gogewa ka fara jefa ma mutum sai ya zan shi ka kare kai ne. Ga su sun taho suna da yawa, annabi ya haɗu da su shi ko da tawagar sahabbai, sai annabi ya ce man antum, sai sun kace nahnu muslimun. Yanzu fa ba su ga manzon Allah ba, amma ashe sun musulunta saboda saƙon manzon Allah ya kai. Shi ne malamai suke cewa yanzu fa duk dandazon wannan taron sun zama sahabbai. Kuna fahimta? Saboda sharadi na zama sahabi shine wanda ya haɗu da manzon Allah, ba wanda ya ga annabi ba. A to ai akwai makahin da sahabbai na ba su ga annabi ba. Wanda ya ga manzon Allah ya yi imani da shi ya mutu akan imani. Da annabi ya ce man antum, sun ka ce nahnu muslimun. Kuna fahimta? Da sun ka ce man anta, kai kowa kake? Ya ce ni manzon Allah ne. Yana faɗin cewa manzon Allah, shahid a cikin hadisin, sai wata mata ɗaya ta ɗauko yaro ƙarami ta ce ali haza hajjun, manzon Allah wannan in yayi hajji akwai shi. Abinda nika son nan in ce muna yanzu ba su gane manzon Allah ba sai da sun ka tambaye shi kai wane ne. Amma ya kake tsammani Allah ya ara ma ƴan wata dama da tawowa, ai ba sai an tambaye kai asabbe nan ba. Don haka kowa ma kai kana bisa abin nan, su suna can ana yi ma herheta kana ta huci kamar tsohon maciji. A son aka kai inda aka son ka gwadi babba kake, ka bari a zo alkiyama a ga mala'iku suna yi ma jiniya zuwa aljanna, can aka gane babba. Sallallahu alaihi wasallam yayi masahabbai irin wannan jarabawa. Ana zaune wani mutum ya wuce wani cikin dauɗa ƙazam ƙazam, cikin yanayi babu hali, talauci ya buge shi. Manzo Allah ya tambaye shi me za ku ce ga waɗannan? Ya ce masa habbai sun ka ce to wannan kan in yan nemi ceto ba a bashi, in ya tasan mauri sun ka ya nuna ba kowa na ba. Sai wani ya wuce yana cikin tahiya ta alhorma, ya wannan mi za ku ce? Sun ka ce wannan in yan nemi ceto za a yi mai, ma'ana ko laifi kai yayi magana, magana ta ƙare. Irin waɗanda suna gida suka buga ma alƙali su ce kaza muka son a yi ga shari'an nan ta kaza, a aje, sai a ce la sabbe ne yayi magana. Za ka ga alƙiyama ka zo ka isko ba kowa na ba in bai da Allah ba. Sai manzon Allah ya nuna wancan da suke gani walakantacce, manzon Allah ya ce iri ne kwara guda ya cikin ƙasa na wannan. Ma'ana duk adadin yawan faɗin ƙasa kwara kwara a ce duk mutane na irin wannan, to wancan da suka gani ba kowa ba yayi shi. Ashe ba a gane girman ka sai ina? Sai alƙiyama in an ka zo ka shiga aljanna. Amma wallahi duk abin da an kai ma nan duniya ka shiga wata ka lalace. Don haka Allah ya faɗi siffar su ya ce azillatin alal mu'minina, suna masu kankan da kai ga mu'minai. Abinda wannan ake son a gane, mu ɗauka misali kana babban basaraki, misali a ce haka kawai mai alhorma sarkin musulmi ya hito, yana hitowa an hito fada ya ce a ku tashi, an ce mai ban ruwan hulawa bai da lahiya, mu je gida ne mu gane shi. Haka fa manzon Allah kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka gani kasan kasa yana gida ba a maganai ba, sai annabi ya ce mu tayi mu dibo shi da kai ne ba aikawa ba. Amma mu sarakunan zamanin mu da gwamnoni da manya ba haka suka yi ba. Yanzu fa babanka ka mutuwa, amma wai zuwa aka yi awa sarkin musulmi gaisuwa. Don Allah ku faɗa min wannan musulunci na ko gargajiya? To amma kuma tsakani da Allah sarkin musulmi mafi yawa abubuwan wasu ana ɓoye mai, domin akwai abubuwan da da an haɗa mai haka suke a sunna sai aikata. Amma matsala an samu miyagu fadawa yan naira ta Allah sharan ka daɗe irin ka ta zuwa gidan wani ai kaskanci na. A'a, ba kaskanci ba ne, tawadi'u siffa ce ta mi, siffa ce ta mutanen kirki. To haka ya kamata ya zama a samu kana da tawadi'u. Misali kana gwamnan jiha, mutane sun zo wurin a gane ka, ka sa a kawo ma abinci ku ci tare da su, ka nuna musu su ma mutane na. A to kai baka san kaya zama sadda ba kowa hake ba. Duk wanda ka gani duniya wa haka ne ya taho ko kuidu bai da haka nan ya taho maciyaci ne. In ka ga wani yana jawo ayoyi yana jawo hadisai ana kabbara, ko da ya taho jahili ya taho. Nan na duniya yayi karatu har ya hau wani mataki, har yanzu ya zan wani abu. Shi yasa Allah yake cewa ma utitum min ilmi illa qalil, ba a ba ku komi ba na ilimi sai dan kadan cikin dan kadan, kasan dan kadan, gashi nan ana ce ma malami. To ashe kamata ya kai tawadu, azillatin alal mu'minin. Allah ce aizzatin alal kafirin, masu izza ne ga kafirai, ba su kaskantar da kansu ga kafirai, ba su walakanta kansu ga kafirai, balle su kai ma kafirai sirrin musulmi. Aizzatin alal mu'min yujahiduna fi sabilillah, suna yin jihadi saboda Allah. Jihadi ba da takobi ɗaya ake magana ba, don shi manzon Allah cikin hadisi ya ce jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Ku yi jihadin mushrikai da dukiyoyinku. Ya za a yi kai jihadin mushrikai da dukiyarka? Shine ka ji ga wata coci can Bello wai an sa ta kasuwa, sai ka yi sauri ka sai ka ce a yi masallaci wurin nan. Ga wani abu can wanda kana tsammanin wurin nan Hili na an sa shi kasuwa, coci ta sai shi naira miliyan 100, sai ka ce ka sayi 120, a yi makarantar islamiyya wurin nan. Jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum, da kawunanku, wa alsinatukum, da halussanku. Ku yi amfani da halussanku, abubuwan da ake wa musulunci na ƙarya, na jiwa'i, na ƙazahi, ku walwale waɗanda kuke iya walwalewa, waɗanda sai an yi rubuce-rubuce gidajen jarida, a yi rubuce-rubuce. Amma yanzu gashi nan ƙasashen duniya suna son da ƙarhi da yaji su laƙama musulunci ta'addanci. Ko manya ba su iya magana saboda kakka yi magana a ce kai ma ɗan ta'adda haki. Don haka yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'imin, ba sa jin tsoron zargin wani mai zargi. Duk wanda zai zargi aikin banzana. Sai Allah ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Samun mutum ya samu irin wannan dama falalata ta wurin Allah, yana bayar da ita ga wanda ya so. Don haka dai nan abin da nika so in ce muna, Allah ya ja muna kunne game da Yahudawa, maƙiyan muna, maƙiyan addinin muna, maƙiyan annabin muna. Kuma wallahi tunda Allah ya faɗi haka, duk wanda ka so ka juya, ko sai yanzu an samu wasu ‘yan gane na iya a wacce musu kahirai, sai dai a ce ahlul kitab, su ahlul kitab mina na lam yakun allazina kafaru.
لم يكن الذين الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
To inda hadari yake, inkarin ba a ce musu kafirai kafirci na. Cewa ba a ce musu kafirai kafirci na don ƙaryata Allah na, ƙaryata manzon Allah. Allah ya ce kafirai na, ko ka ki ko ka so, Allah sunan su kafirai. Allah ya ji kan Sakkwatawa. Shi ba sakkwace haka shi. Eh, magana ce kai kahi to mi suna ne? In yana son ka a ce mai haka nan, ya canza addini. Ya dawo ni, ya dawo addinin musulunci. Don haka kuma tare da wannan addinin musulunci ya yi mu'amala kyaukyawa da waɗanda ba musulmi ba. Ba a hana ka ka kyautata musu ba in ba su ci mutuncin addinin ku ba. Amma tsakaninku da Allah, haka muke da waɗanda a ba yanzu ku ɗauki misali, yau arewacin Najeriya babu jiha wadda ta yi tasiri, ta yi suna ga musulunci irin birnin Sokoto. Tsakaninku da Allah, waɗanda ba mu ba an ba su duk damar da ya kamata a ba su ko ba a ba su ba? Duk babu yadda kaka karatu haka tsiyan su ka karatu. Yadda kake makaranta, abin da kake biya shi suke biya, babu wani bambanci. Kuma ba tun yanzu ba, tun hitowa, saboda ɗabi'a ce da mu mun ka gade ta na karimci. Amma don Allah ku tayi Akwa Ibom, ku tayi Anambra, ku tayi musamman duk mai zuwa kudancin Najeriya ya zo daga irin cin kashin kajin da suka yi muna. Haka kawai suka zuwa su kewaye kasuwa su yi mi kawai su roshe ta. Amma mu ba ca mun kai a roshe kasuwan nan su ba, abin da mun ka ce shugabanni su ji tsoron Allah. Abinda yasa sai bango ya cage ka dangare ka shiga. Misa suka yi mana cin kashin kaji? Saboda tun farko rubabbi muka zaɓowa. Tun farko in za mu zaɓo mutum sai mu samu rubabbe jahili tuburan, wanda shi kai ne ya san jahili na, sai mu kawo shi. Bai da alaka ko ta kusa ko ta nesa da addini, ballantana shi ya adalci. Balle ma irin yanzu ma da ita gwamnatin katokam ta ƙasa su adda abis. Saboda sabbena ya zan mijin hajiya. Yukhbiru ta'ala anna, shine Allah maɗaukaki yana ba da labari annahu ahza ala bani isra'ila al-misaq as-saqil. Allah yana ba da labarin yayi riko ga bani Isra'ila, yayi riƙon alƙawali mai nauyi, al-mu'akkad, wanda yake mai ƙarfi. Wa zakara sifatal misaq, Allah ya ambaci siffar yadda alƙawalin yake, wa ajrahum in qamu bihi, kuma yayi faɗi wato ladar da zai ba su, ya ba su lada in sun ka tsayu da shi, cewa ga ladar da za a ba su. Wa ismahum, ya kwaɗi zunubin su, in lam yaqumu bihi, in ba su tsayu da wannan alƙawalin da ya kulla da su ba. Summa zakara annahum ma qamu bihi, kuma ya ambaci cewa lalle ba su tsayu da wannan alƙawalin ba, sun bijire game da alƙawalin da an kai da su. Wa zakara ma aqabahum bihi, ya ambaci irin uqubar da ya musu sanadiyar walwale wannan alƙawalin. Faqala, Allah ya ce wala qad ahazza Allahu al-misaqa bani Isra'il, Allah ya riƙe alƙawalin bani Isra'ila, ay ahaduhumul mu'akkadul ghaliz, Allah ya riƙe alƙawali ga da su mai ƙarfi, alƙawali mai ƙarfi abin ƙarfafawa. Allah ya riƙe alƙawali da su. Wa ba'asna minhum, Allah ya aika a cikin su isna ashara naqiban, Allah ya tura isna ashara naqiban, wato an tura naqib, wakilai wakilai guda 12. Waɗannan wakilan da Allah ya tura, ai ra'isan wa arifan, sai mala ya ce yana nuhin shugabanni, ko ina a ɗauko shugaba daga cikin su, wa arifan a matsayin jekada a ɗauko daga cikin su, alaman tahatahu, ko wani sai a ɗauko shi cewa kai ga waɗanda a ƙarƙashin ka, ka zo a matsayin wakilinsu. Kowace tawaga sai a ɗauko guda cikin wakilinsu, liyakuna naziran alaihim, don ya zama mai dubawa, mai lura game da su cewa ga abin da ake son su yi.
Wato hasan lahum, yana mai zaburar da su game da yin wannan abin, alal qiyam, da tsayuwa, bima umiru bihi, da abin da anka ba su umarni da shi. Mudaliban, yana mai neman su game da cewa sai sun tabbatar da wannan alƙawalin da an kai. Yad'uhum, yana kiran su zuwa ga wannan, haka an kai alƙawali da su. Wa qala Allahu lil nuqaba, Allah ya faɗa ga waɗannan wakilan, allazina tahammalu min al-a'ba'i, waɗanda sun ka ɗauko waɗannan ababen nauyayyaki, ma tahammalu, nauyayyakin abin da sun ka ɗauko na nauyi, ma'ana alƙawalin da an ka ba su cewa ku wakilci mutanenku. Allah ya kwaɗa musu cewa inni ma'akum, ni ina tare da ku, ai bil auni wan nasari, tare da taimako da nasara, duk ina tare da ku, ma'ana zan taimake ku, in ji Allah. Allah ya yi alƙawali don fa innal ma'una bi qadaril mu'una, taimako yana zuwa gwargwadon wahala, gwargwadon taimakon da za a kawo muku. Summa zakara ma wasaqahum alaihi faqala, ma Allah ya ambaci abin da yayi alƙawali da su. Allah ya ce la in aqamtumus salata, in kuka tsayar da sallah, na yi alƙawalin in kuka tsayar da sallah zahiran wa batinan, wato ɓoye da bayyane, bil itiyani bima yalzimu wa yanbaghi fiha, wato da zuwa da abin da ya lizimci sallar, abin da ake son a tabbatar a cikinta, wanda ya kamata a cikinta, wal mudawamati ala zalik, da dawama akan wannan, wa ataitumuz zakata, kuka bayar da zakka, li mustahiqiha, ga wanda ya cancanta, kun ka ɗauki zakka kun ka basuwa, ba ku yi irin basuwar ka bani in mai samma ba, irin zakkar zamanin mu, sai ga mai kuɗi ya hidda zakka sai ya ba ɗayan aboki ne, shi ma in ya hisuwa sai ya ba mata ne, ba zakka bace. Allah ya faɗi simfi waɗanda ake ba zakka. Kuma a zamanin mu mutum yana baka zakka, ranar da duk kai mai laifi sai ya ce a hidda sunanka da cikin tsakaninku da Allah zakka ta ya kai irin zakka yan siyasa. Shi ko ɗan siyasa yan fati ne shi ka rubutawa. Don haka wane yana tare da mu, eh to ku sa shi. Wane a wallahi ya bar mu, ku cire shi. Ba zakka ta wahalar banza ta haka. Ita ho zakka, wanda ho baka zakka ba taimakon ka yayi ba, a'a, taimakon kai ne yayi, ya tsirar da kai ne daga wuta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kale haka nan tsakanin masu kuɗi da talakawa, sai ce tu hazu min aganiya ihim wa turaddu ila fuqara'ihim, a amso ga masu kuɗi a ba talakawa. Abubakar As-Siddiq al-Akbar wato yake bayani cewa lokacin Abubakar idan aka mai kuɗi ya hidda zakka, sai a zo, in an ka zo sai a ƙwace dukiya ta a raba ta biyu. Misali yana da naira biliyan 100, shekara ta yaƙi hidda zakka, sai a ƙwace biliyan 50 a raba ma talakawa, kuma a hitar da adadin zakka a basuwa. Ya ce umarni na daga cikin umarnin Ubangiji ta bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga wanga hukunci da yawan mutane ba su san shi ba, kuma hadisi ne ingantacce. In mutum ya ƙi fitar da zakka da gangan ya ƙi fisuwa, ƙwace dukiya ta aka a raba ta biyu a ba talakawa rabi, gobe wani ya koma, wani na komawa. To shi yasa kaga harkar zakka musulunci ya ba ta ƙarhi sosai. Saboda ni, saboda talaka. Ah, to in ba a bayar da zakka ba sai wani talaka, kai da ganin wani wallahi ka san ko ka yana yi bisa waya, amma sai kaga Allah ya banka ma kuɗi gashi da ƙarhi kamar ya tashi sama bai da kosisi. To wai saboda a ɗan rage ma talaka damuwa sai an ka ce ka kasa dukiyarka 40 ka bashi kashi guda. Guda fahimta, saboda mi ya ɗan ji dama dama. To amma mutane ba su yi. Don haka wa ataitumuz zakat li mustahiqiha wa amantum bi rusuli, kuma kuka yi imani da manzanni na jami'ihim, baki ɗayan su, allazina abduluhum wa akmaluhum Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, waɗanda mafifici a cikin su wanda yafi kowa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa azzartumuhum, kuma kun ka taimake su, ma'ana ai azzamtumuhum, kuka girmama su, wa adaitum ma yajibu lahum min al-ihtirami wa ta'a, kun ka ba su abin da ya kamata na girmamawa da ya musu da'a. Wa aqarantumullaha qardan hasanan, kuka ba Allah rance rance mai kyau, wa huwa sadaqa wal ihsan, shine sadaka da kyautatawa. As-sadiru an shine as-sadiru wanda ta gangaro an sidqi wal ikhlas, ta gangaro akan gaskiya da kuma tsarkin zuciya, ma'ana kayi don Allah ba don neman yardan mutane ba. Wa dibil muksib, sannan kuma da aiki na ƙwarai, ba mummuna aiki ba. Me malam yake nufi da nan? Ma'ana cewa ita zakkat ana fitar da ita na ga dukiyar ƙwarai, amma an kai ka ka kwashe dukiyar mutane, wallahi kai ma hidda zakka. To sata ta kaiyo, kuɗin sata aka wa zakka. Don haka dukiya in ta sata ta, ko ka hidda zakka Allah bai so. Dukiya in ta sata ta, ko ka yi taimako Allah bai baka lada. To irin waɗannan hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka cewa Allah mai tsarki na bai karɓa sai mai tsarki, to irin waɗannan hadisan kuma kusan da yawa ba a so ana karanta, sai a ce ai gara a ba su, to a ba su su yi ni su ci gaba da bacewa. Wallahi in an ka san mutum ɓarawo na, ko kyauta ya kawo bai kamata a amsa ba. An san mutum, an san an kai shi wata local government duk ya kwashe kuɗin local government, an san an kai shi wata ma'aikata duk ya sace, yana zuwa niki niki ga taimako a dan abin da sai a ce ranka ya daɗe, ba so abba mu yi ba, wallahi muna buƙata, amma hanyar da kake ba hanyar ƙwarai ta ba, don haka ka canza in kana so. Ya ga wata ƴan yarinya matashiya, ya to a karɓa kallahu da Allah ina so a je a yi min magana da babanta. A wallahi ranka ya daɗe, Wallahi hanyar da kake sama hanya ce ta haramun, ban zuwa a baka ɗiyan mutane ka zo kana cin haramun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam harkun musulunci bashi in ana bin kawa sai ce sallu ala sahibikum, ku yi sallah ga dan uwanku. Bashi hawan ga ba wai sata ba, bashi. Annabi ya ce bai yi mai sallah, ku yi sallah. Amma yanzu ya ake yake faruwa? An san mutum barawo na, sai ya ce rana kaza za a yi mai addu'a cika shekara 60 ko 70. Wai wani barawo na za a wai addu'a cika shekara 70, ka ga limamai sun cika gida ne, a sa 50,000 50 cikin ambulan ana yi musu bidiyo. Don Allah ku faɗa min sadda za a gyaruwa. Mutum na an san ɓarawo na, kila EFCC ma ta kama shi, kila ma an yi mai hukunci da bayan ka samu wani azzalumi iri ne ya ce an yahe mai ko bai ne da kayan mutane ba, yana hituwa sai mu cika gida ne muna faɗa Allah shi isan ma. To ga Allah zai isan mai. To daga ɗabi'unmu sai mun canza ɗabi'unmu cewa muna ganin duk wanda an mutumin banza mutumin banza. Yanzu fa in mutum ya zama gwamnan jiha, bayan ya sauka wata rana an ka gane bisa kabu kabu, sai a ce shege maciyaci. Ga gwamna yayi amma ga ya can bisa kabu kabu. Missa kamar kuna buɗe ƙofa na cabe missa bai sata ba. Ai ya samu dama ya ƙiyan sata. Kuna fahimta? To kun ga abubuwan na har an ka gane a abin da ɗaya ake yi, bari in samu wani wuri in sato mahaukatan kuɗi, sai in ta in sace naira biliyan 100, sai in taho in samu limammai guda 10 in ba kowa 100,000 ɗaya. Shikenan sai a ce wallahi wa na kan duk wanda ka gabe so ne, ai musulunci abbai su. To kaga sun ɗauki mutane kamar dabbobi. Wallahi abubuwan da aka ba limamman juma'a, wallahi gwamna bai yadda a ba yan kaniyo irin wannan abin, ya san bai isa ba. Kuna fahimta? Yanzu shugaban ƙasa wallahi abin da zai ba Rarara bai iya ba limamman da sun kai musulun musulun wannan abin. Yau Rarara ya sa appointment yana son ganin shugaban ƙasa, a ce mallamai daga arewa suna son ganin shugaban ƙasa, wallahi sai ya fara ganin Rarara. To ya kaka tsammani wanda ya ganin girman Rarara sama da limamin juma'a? Ya kuka tsammanin a samu gyara? To kuma haka ɗabi'un suke. Saboda ni saboda to ƙarshe fa irin waɗannan ɗabi'un dole wallahi sai mun gyara. Ya za mu gyara? Shine lokacin siyasa in ya taho, a taho muku da atanhwa da taliya da kuɗi duk a kawo, ku ce wallahi ƙarya haka sai mun kashe ka. Ba mu buƙatar abin don wai magana cewa ka amsa ka zaɓi na ƙwarai. To talakan Najeriya kaka ce mashi amsa shi zaɓi na ƙwarai, shi na ƙwarai ya sani shi ba wa an na ƙwarai gare. Inda za ka gano wanda an na ƙwarai gare, duk wanda ka bashi kuɗi shi ka ce mana ƙwarai. Wallahi in sammai kaka halbi an san ka mallaman cin a gare ka gidaje gidaje. Wallahi in kana raba wa mutane kuɗi in ka wuce abin da aka cewa Allah shi tsare ka, Allah ya tsare ka ga maki, to so an makiya ne mutanen ƙwarai. To Allah ya tsare shi da mutanen kirki da ka roƙon Allah ya darka ki azzalumai. Kuma wallahi roƙon mu azzalumi Allah ta'addanci na. To shi yasa dole sai mun gyara, sai mun kawar da kai. Kwaɗanka bai sa ka samu abin duniya. Wai ka gani wurin halamniya yayi arziki. To ranar da an ka halicce ka Allah ya riga ya rubuta arzikinka, wallahi baka ƙara ko ɗigo guda ba a ƙara ma. Sannan wallahi duk duniya su taru suna adawa da kai sai ka samu wannan arzikin. Wanda ya san haka ka zuwa raraka, wanda ya san haka ka zuwa. Shi yasa da an kai abin da an kai kwanan baya mun ka ce ba a kyauta maliman mai ba, oh ai haka na abin nan nace to in gaskiya na in ya isa ya kira lukuwa gida. Na nace da Allah ko ce mai an kai ga lukuwa nan zuwa yana cewa a bari shi isko shi. Wannan tahaddusan bi ni'matillah, wato in ka kimanta kanka su ma yan duniya sai su kimanta ka, in ka lalata kanka sai su mai ka abin nan. Don shi kun ka ga mahi yawan manya wallahi sama suka hawa suna kallon ku ta CCTV, su aji mallamai nan kasa, a kawo mallamai dan lemu haka da maltina da shinkafa, shina can shina dariya, mallami na ta shan abin nan. Ana hitowa sai a ce mallam mitin a gare mu, amma wane a ba su miliyan 10 su raba. Allahu akbar, wai Allah wai a ba su miliyan 10 su raba. Muna bayan taron su tawaga fa, wai a ba su miliyan 10 su raba, wai Allahu akbar, ga wani mujahidi nan yayo sata ya dan musu miliyan 10. To kuma wannan ɗabi'un haka muke. Abinda zai sa ku gane haka muke, wato ɓarawo zai yi wa swata. Yanzu kun dai san babu masu buɗa ma 'yan ɗariƙa wuta kamar mu ahli sunna. Mu zuba hadisai, mu zuba ayoyi, mu ce ɓatacci na ba daidai suke ba. Wallahi wani babba da ya kira mu sai ya haɗa mu da mu da su wuri guda. Ai lalurar wane ta ga ɗan ɗariƙa, ga Ahlus sunna, ga ɗan izalat, ga salafiyya, duk gaunin da kaka gani namu sai mu haɗa wane ya ƙoƙari Allah shi taimaka, sai a raba. Sai an gama rabon kuɗi na ko ce mushriki ina ke can ba mushriki na ba sai nan. Dole mu yi tawaye. Yana kiran mu zai haɗa mu da su a toron ka san mu muna da bambanci da su. Saboda haka ɓatacci mu ganin su, kai harkar ka da su, kai harkar mu da su. Lalura ta siyasa ta hada, eh to mu dole kai hulɗa da mu daban. Don Allah ba mu gwada mai muna da matsayi ba. To amma yanzu mun tafi tare da su, mun yi mitin, mun yi komi, kai ƙarshe sai ya kira mu ya ce kai walima ya kason ai mai.
Don haka sai a samu babban malami na Izala a sa ya gabatar, a samu babban malami na Salafiya ya gabatar, sai a samu gungumin ɗariƙa irin ɗan Ɗahir Rubuce shi ma ya gabatar wurin walima. To ka faɗa min, ka isa kai magana aƙida wurin nan? A dole ka lallaba ka abin nan a gama a yi komi, ya zo ya sallame ku a raba shi kenan. To in muna so dole sai mun gyara. Saboda ni, saboda mustaqbal namu. Muna fahimta? Yau kowa ya sani, ko ka ƙi ko ka so, ka san cewa sunna tawa addini hidimar da tun wucewar Shehu Usmanu ba a koma samun wata ƙungiya da tawa addini hidimar da sunna ta yi mai ba. Ka sani, ka san wannan. To dole sai mun yi taka tsantsan, abubuwan da ya kamata a gyara a gyara. Kuma wallahi yanzu ba wanda yake da kima ga idanun mutane in ba malaman addini ba. Dan siyasa bai da girma ga idanun mutane. Saboda ni, saboda yayi ƙarya yau, yayi gobe, yayi jibi. Don shi kaga sai su yi ƙoƙarin rabawa ga malami. To shi ko malami in yana da hadara sai kafa diniya, ya san wanga munafikin Allah wata manufa ya taho. Yanzu fa duk ɗan siyasar da ka gani, mu ɗauki misali, ba nan muke ba, da kun ga ɗan siyasa ya taho nan ya zauna, kusa abin da ya kanuhi jibi in ce muku to jama'a wane namuna. To in namuna, tsakaninku da Allah misa kullum bai taho wurin karatunmu? Kuna yanzu sai an fara kamfen za ku ga haka nan. Sai ka ji ɗaya mutum alagawar ta malam muna ganin ƙoƙari. Ni kana fara kira naka ce min kuna ganin ƙoƙari. Ina ƙoƙari? Wallahi duk ɗan siyasar da an Najeriya, in nace muku duk, ina nufin duk, wallahi na hi ganin girman ɗalibi guda da ka zaunawa mu yi muraja'a karatu da shi da shi. Wallahi duk ɗan siyasar da an Najeriya, saboda ni, saboda ɗalibin nan shi zai taimake ka, ka ba da wata fatawa ya ce a karamaka Allah ni ko na ji malam wane ya ce kaza. Ran nan sai ka hada ma idanunka bacci, sai ka dibo, sai ka ƙaru. Shi ko unhwanin ku gare shi shi na kawai mutane. Shi fa yana ga wallahi wanda kun san mai, wanda kun ka san mai haka shi ganin mutane. Yana ganin mutane shi ya ga kasuwa te, saboda shi dan siyasan mutanen ya kason ka tura mai. Shi yasa duk dan siyasar da ka sani, to in kuma ya same ka, abin da yake ƙoƙari ya za a yi ya raba ka da mutanen nan. Misali sai ya taho nan, yana tahowa sai in girmama shi in abin nan in yi komi, sai ya dan duko ya ce malam za a ba da sako a dan ba mutane. Sai in ce a ba su wasu gani. Ha? To yanzu gwamna ya taho nan ya ce zai ba da sako a baku, wa ka tsammanin dan abu kaɗan na zai basuwa? Wallahi na san babban malami wanda wani minista yana bisa kujera ya zo wuri nai. Da jiniya da komi an rako shi. Wallahi da ya tashi tahiya 100,000 ya aza, da yake malamin ya san makircin su sai ce a zanan bari su abin nan. To wa ka tsammanin minista ya zo wurin ka ya kaga yanzu yana azama ya ce a raba wa mutane, kana tashi wani ɗalibi ka ce shege mallan ya karke mu wallahi. To dole sai ka kula da cewa yaudara mayaudara na maciya amana na, sai dai ana samun yan kaɗan masu dama ciki. To wurin masu dama kuma wallahi kai ka san ba wanda zai zo ya kashe kuɗi ne ya ci zaɓe kuma ya zo ya ce ya taimake ka. Ya kawo ma ruwan sha, ya tashi tsaye ya kan masu Bello Turji. In kana son haka nan sai ka haɗa kwaɗanka na 5,000, 10,000, 50,000 ko ƴan mota da za a baka, ka rufe idanu ka zaɓi wanda shi a gaskiya. Allah ya sa mu gane. Don haka dai malam yake cewa mahi wato ku ba Allah rance shi ne sadaka da kyautatawa wanda ta zo ta hanya kyaukyawa, don Allah bai son abin da an ka samo ta hanyar ɓanna. Fa idza qumtum bi zalika, in kun ka tsaye da wannan abin, la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, zan kuranye muku laifukan ku kurakuran ku, wala udkhilannakum jannatin, kuma zan sanya ku gonaki na aljanna waɗanda tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana ƙarƙashin ta. Ma'ana Allah yana ba da siffar aljannar. Allah ya ce fa jama'a lahum baina husulil mahbubi bil janna, Allah ya haɗa gare su game da samuwa da abin ƙauna da aljanna, wa ma fiha minan na'im, da abin da a cikin aljanna na ni'ima, wanda fa'il makaruhi, da tunkuɗe musu ababen ki, bi takfiris sayyi'ati, ta hanyar kuranye musu miyagun ayyuka, wa dab'i ma yatarattabu alaiha min al-uqubat, da tunkuɗe musu abin da yake biyowa game da mummuna aiki, min al-uqubat, na azaba da uqubar da za ta biyo baya. Allah ya kuranye ma waɗanda sun ka tsayu da wannan. Fa man kafara ba'da zalika, Allah ya ce duk wanda ya kafirce bayan wannan, shine bayan wannan alƙawali al-mu'akkad bil ayman, wanda an ka ƙarfafa shi, ma'ana alƙawalin da an kai wannan ta'kidi wal iltizamatil maqarun bit targhib, da lizimci lizimcin da an haka waɗanda an ka goya su da kwadaitarwa, bi zikri sawabihi, ta hanyar ambaton sakamako cewa za a sanya ku aljanna. Duk wanda ya kafirce faqad dadda sawa as-sabil, Allah ya ce ya bace ma hanya ta daidai, ai an amdin wa ilmin, wato da gangan kuma bisa ga sani ya karkace, ba wai talalabiya ta jashi ba. Fa yastahiqu ma yastahiqu talun, zai cincinci duk abin da batacci suke cincinta, min hirmanis sawab, ta hanyar haramta musu sakamakon da ake basuwa, wa husulil iqabi, da samuwar uquba gare su. Faka annahu qila laita shi'ri ma za fa'alu, kamar dai an ce kai to ni sun ka aikata an kai musu wannan uquba. Wa hal wafu, sun cika bima ahadullah alaihi, abin da an ka sun kai ma Allah alƙawali sun cika, am nakasu, ko sun walwale alƙawalin. Fa bayyana annahum naqadu zalika, Allah ya bayyana sun walwale alƙawalin. Faqala, Allah ya ce fa bima naqadihim misaqahum, saboda yawan walwale alƙawalin su, ai bi sababihi aqabnahum, wato saboda wannan aqabnahum mun kai musu uquba, bi iddati uqubatin, da nau'ukan uqubobi daban-daban kala-kala, mun yi musu kala kaza, mun yi musu kala kala. Al'ula, uquba ta farko, anna la'annahum, Allah ya ce mu mun la'ane su, ai daradnahum wa abadnahum, mun kore su, mun nisantar da su, min rahmatina, daga rahaman mu, haisu agfalu ala anfusihim abwabur rahama, yayin da sun ka ruhe ma kansu abwabar rahama, sun ka ruhe ma kansu ƙohoyin rahama. Kaga cewar Allah wato la'annahum, mun la'ane su, cewa la'anar da mun kai musu dama shi Allah ya ta faɗa mana haka. Lu'inal ladzina kafaru.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم.
Ni sun kai.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Kanu la yatanahawna an
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه.
Labisa ma kanu yaf'alun.
لبئس ما كانوا يفعلون.
Allah ce lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila, Allah ne waɗannan da sun haka fice daga cikin bani Isra'ila, ala lisani Dawud, ta harshen Annabi Dawud, wa Isa ibn Maryam, da Isa dan Maryam. Allah ce zalika bima asaw, wannan la'ana da mun kai musu, bima asaw, saboda sabon da sun kai, wa kanu ya ataduna, sun kasance suna tsallake iyaka. Wai Allah, mi ta'addancin da sun kai? Faɗa muna don mu ji mu kama kanmu. Sai Allah ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, sun kasance ba sa hani ga munkarin da sashen su suke aikatawa. Yanzu wasu banu Isra'il wato suna gani kana ta'addanci, in sun yi ma wa'azi yau sun ce abin nan bai da kyau, gobe ka ci gaba, jibi sai su ci gaba da zama da kai. Sanadiyar wannan Allah ya la'ane su. To Allah, haka muke. Mutum na kaga yana abubuwa ba su da kyau, kayi mai nasiha, to mataki na gaba shine ka rabu da shi. Amma ka ce an yi an yi yaƙi bari, wallahi sabbe ne yaƙi barin harka da mallaman cibbo. Mun haɗa mai yaba aikawa, yanzu hadan Najeriya aka aikawa har Senegal. A ɗauko mutane wasu gunguma gunguman mallaman cibbo a kawo su zo su yi surkulle su ba su. An kai fa yanzu har adadi mallaman cibbo ka ba su a zo a kewaye ɗakin Ka'aba ana karantawa. Don Allah, wannan bai kamata cikin wa'azin da za mu yi mai ba ya zan duk irin wanda mun san yana da wannan aƙidar ya zan mu yanke kowace alaƙa da shi. Allah Maɗaukaki ya ce to lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw kanu ya'taduna kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Sai Allah ce labisa ma kanu yaf'alun, tir da abin da sun haka kasance suna aikatawa. Sai Allah ce tara kasiran minhum yatawallawna alladhina kafaru, zaka ga zayyawa daga cikin su suna jibintar kafirai, sun fi son kafirai da musulmi ƴan uwansu. Don Allah, muna da irin waɗannan ko ba mu da su? Don haka dai na Allah ya ce mun la'ane su, ai mun kore su daga rahama yayin da sun ka kulle makan su ƙofofin rahama. Walam yaqumu bil ahdi allazi ukhiza alaihim, wato ba su riƙi alƙawali, ba su tsayu da alƙawalin da an kai riko da su ba, allazi huwa sababu hal azam, wanda shine sababin ta mafi girma wanda an ka aza musu. Asaniya, na biyu, qauluhu, magana ce da ya ce waja'alna qulubahum qasiya, mun sanya zukatansu sun zama busace, ai galiza, la tujri fi hal mawa'iz, wato wa'azi baya tasiri ga zukatan, an riga an rufe zukatan. Ya ayyuhallazina amanu, ka tahi mana. Ya ayyuhallazina amanu tajibu lillahi wa lirrasul.
الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Ka iso wurin.
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه.
Na'am, wa annahu.
وأنه إليه تحشرون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi war rasul, ku karɓa ma Allah, ku karɓa wa manzon Allah. Idza da'akum lima yuhyikum, in ya kiraye ku zuwa ga abin da ka rayar da ku. Me yake rayar da ku? Shine addinin da Allah ya aiko manzon Allah. Sai Allah ya ce wa alamu, ku sani, anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Allah yana sa shamaki tsakanin mutum da zuciya ta. In an ka faɗa ma Allah ya ce, manzon Allah ya ce, an ka kawo aya, an ka kawo hadisi, an ka yi bayani, kai kunnan uwar shagu, to sai Allah ya rufe zuciyarka, ya zama gaskiyan ma an rufe, ba a son ka karɓa. Yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. To akwai waɗanda Allah ya riga ya ruhi ga zukatansu, duk abin da za a kawo wallahi alƙalamin su ya riga ya bushe. Allah ya tsare mu. Don haka dai nan Allah maɗaukaki ya ce wa ja'alna qulubahum qasiya, mun sanya zukatansu sun zama ƙeƙasashi, wa'azi bai amfani a cikin su, wala tanfa'uhul ayat, ayoyin da ake karantawa ba sa amfanin su, wan nuzur, haka gargaɗi, wala yurgibuhum tashwiq, wato kwaɗayi na su shirya, wato shauƙi da kake da shi na su shirya, wannan kwaɗayin baya da wani tasiri gare su don bai amfani. Wala yusijuhum tahwis, tsoratarwa ba ta kama su. A karanta ayoyin, a karanta hadisan, a ce Allah yayi tanadin kaza, sai su ce Ustaz, wallahi duk talauci na. Duk ji mutum na haka ya kama wata hanya. Ma'ana wai kai da annan kana wa'azi, ka ja aya, ka ja hadisi, ka matsa da gauni, sai a ce wallahi talauci na, da ya kama wani abu kuna ganin yayi sanyi. Saboda me? Saboda shi zuciya ce ta lalace. Kun san laifi, zunubai wato ɗigo ɗigo suke yi ga zuciyar mutum.
In ka aikata, ka ƙi bari, ka ƙi tuba, gobe ka ƙara aikata, zuciyar ta ƙara baki har ta zama ta yi baki ƙirin. Shi yasa Allah ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Kalla a'aha bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Abinda sun ka kasance suna aikatawa yayi tsatsa ga zukatansu. Ma'ana tun kana ganin abu kaza laihina, bari in baku misali. Ma'ana tun in wani ya wuce yana magana tare da mace suna jere, kana tadda kai sai ka noce kai ce subhanallah. Yau da gobe ana yi ana yi har ya zan jiki, har in wani ya ce kai malam diba ba ku ja hankali ka ca to wani abu na don kaga ya wuce da ba na kai yanzu har abin ya zama ya fara zaman majiki. Shi yasa ba a son kana zama wuraren da aka samu, don za a kai sadda in an yi saƙon ranka bai ɓaci. To yana cikin alamar da ka nuna imaninka ya ragu, ya zan ka ga an saba ma Allah ranka bai ɓaci ba. Misali, ka bi hanya ɗai ka isko group cikin unguwar wasu sun zauna suna shan daga, ka ji ranka bai ɓaci ba, to alama ta nuna wallahi ka binciki imaninka. Kamata ana saba ma Allah sai dai in baka da yadda za ka yi. In kana da yadda za ka yi, to sai ka yi ƙoƙari mi za ka kawo. Kuma in za ka kawar da ɓanna, ka san cewa in ka kawar da ita ba za ta kawo wadda ta hita ba. Don kaka kawar da ɓanna kuma a kawo wadda ta hita. To in ka san za a kawo wadda ta hita, to gara ka bar waccan ta ci gaba. Wannan yana cikin wato fahimtar yadda usulubin da'awa yake. Kuna fahimta? Misali, mutane na suna can suna waziha, sun aza ɗan ƙyallinsu suna ta waziha su, sai ka ce wallahi bai yiwa. Ya muna nan muna ta karanta ayoyi da hadisai muna cewa ba daidai na ba, sai ka zo kawai ka koki kyallen kai ya sai ka abin nan. Jibi sai wani ya ce ya ba da shagon a gine musu ya zama nan zawiyata. Don Allah ba gara ka ba su da kyallen nan ba, yau da gobe kura ta yi musu yawa su wace su ba mu wuri. To dole in ka ga akwai munkari wanda bari nai shi yahi sama da kawar da shi, amma in ka san zaka kawar da shi ba a komi, to shikenan sai ka kawar da shi. Kuna fahimta? Misali, ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, musulunci shi yake ɗaukaka, ba a ɗaukaka akan musulunci. Sai Annabi ya sunanta muna inda zaka haɗu yanzu da arni bisa hanya, to shi ka jayewa, kai baka jayewa, dole ka mace shi gehen hanya. Kuna fahimtar yadda abin yake? To amma yanzu sai ya zama ga wani arne na ya kama hanya, kuma kaftin na na soja tare da tawagati. Kai ko ka tashi ga taɓa na hadisi, ka ji hadisi ga ɗagaggen wando. Yanzu don Allah mace shi za ka yi sama hanya? In ka mace shi sama hanya, mu kan jama bala'i, saboda munkarin da za ka jawa yanzu ba kai ba, duk wani mai taɓa ni ka ji hadisi da sun gane kashi da su bashi. Kuna fahimta? To dole ka fahimci cewa abu kaza munkari na, amma bari ne ya kawar da shi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Ka tashi dan masallacin nan, maimakon ka kama hanya nan sai ka ce a kana son ka biya kasuwar kana haka, sai wani abu sai ka yi wanwai. Yanzu da kai yi wanwai kawai sai mota yan sanda ta tare kai, kawo, sai ka tsaya. Ya an kai ga wallahi da wurin wa'azi nake yanzu nan, Malam Murtala ya gama tafsiri. A to mu dai mu da Malam Murtala, kai akwai 5,000 nan? In babu 5,000 shiga, sai ka ce wallahi la'anallahu rashi wal murtashi. Wallahi babu ruwansu da maganar rashawar ka, kai ka za su yi, kuma kila sai ma an so ka 50,000. A'a, yanzu ka cire 5,000 ka ba su, in ka ba su 5,000 an samu yar karamar banna sama da ka samu ba da 50,000 can. Kuna fahimta? To dole ka kula da wato abubuwa da suke faruwa a zamaninka. Abu kaza banna na, amma wannan ɓannar barinta ya fi kawar da ita, sai ka batta. Amma kana iya kawar da ita ba a yi komi ba, to wajibi na gare ka ka kawar da ita. Ina fatar kun fahimta. To kenan to sai mu tsaya nan. Amma dai abin da nika so in ja hankalinmu da shi abubuwa na kamar guda biyu. Abu na farko shine yadda kun ga muna karatun ga, ya kamata mu riƙe haka nan, kowa annan mu taho yadda muke tahowa. Wato karatu ba harkar yayi ta ba, ba fashion na ba, ba a ca in wane bai nan ban zuwa, saboda shi ko Allah sai ya kashe wannan ko ya sa mai rashin lahiya. Saboda haka kowa annan saƙon na aka sun dai a taho a iyar na manzon Allah, tunda Annabi ya ce ballighu anni walau aya. Abu na ƙarshe da nika so in yi muna ishara shine duk bala'u'ukan da kun ga suna faruwa, Annabi ya daɗe da bayani. Akwai hadisai, amma zai muna ishara ga hadisi guda wanda Imamu Abu Dawuda ya fitar, bakan damin hadisi, hadisin Sauban. Sauban ya ce da kunne na ni ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yushikul ummamu an tada'a alaikum kama tada'a al-akalatu ila qasatiha. Qala qa'ilun wa min qillatin nahnu yawma idhin? Qala bal antum yawma idhin kasirun walakinnakum gusa'un ka gusa'is sayl. Wala yanzi anna Allahu min suduri aduwikum al-mahabata minkum wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum al-wahana. Qala qa'ilun wa mal wahanu ya rasulullah? Qala hubbu dunya wa karahiyatul maut. Kakka daɗa kaka ƙara wannan abin da manzon Allah ya kwaɗe cikin wannan hadisi. Malam Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne sahihi, ma'ana ingantaccen hadisi na.
Annabi ya ce yushikul ummamu an tada'a alaikum, an yi kusan al'ummomin kafirai su yi muku taron dangi. Sun yi muna ko ba su yi muna ba? Yau duk ƙasashen duniya in ka ji sun haɗu wani sun ce dan ta'addana, ba kowa na ba, musulmi na. Duk inda ka ji suna cewa terrorism kaza kaza, a don Allah cikin su akwai yan ta'adda ko babu? Misa ba ku jan ana faɗin su? To duk inda ka jiya, kuma ko a ƙasar mu Najeriya, duk sanda ka ji an samu wani idanu, to musulmi na, ko musulmi kuma ahli sunna. Yanzu gwamnatin Najeriya ta hi ganin matsalar Murtala Asada sama da Bello Turji. Yau Murtala Asada yan magana kaɗan sai ka ji jami'an tsaro kuskusu ana neman ka. Ana neman don Allah Bello Turji na nan ko bai nan? To duk wani ahli sunna kuma target yana kai ne. Saboda ni? Saboda ahli sunna su suke zuwa su yi bayanai filla filla, kuma da ikon Allah saƙon ya kai inda ake son ya kai. Don haka manzo Allah ya ce yushikul ummamu an tada'a alaikum, al'ummomi na kafirai an yi kusan su yi muku taron dangi, kama tada'a al'akalatu ila qatati, haka kamar yadda masu cin abinci suke taruwa ga kwanon cin abinci. Ya masu cin abinci suke taruwa ga kwanon cin abinci su? Kowa ya sa hannu ne. Wallahi haka kafirran duniya za su wa musulmin duniya. Duk wanda kaga ana sakan ma huska, a ƙarya ne, ba su son ka, tunda Allah ya faɗi ba su son ka. Kamata da al'akalatu ila qatiha, qala qa'ilun wa min qillatin nahnu yawma idhin. Wai sannan ba mu da yawa mu musulmi masu cewa la ilaha illallah, ba mu da yawa? Annabi ya ce bal antum yawma idhin kasirun, wannan lokacin kuna da yawa, har ma kuna cewa ku an majority cikin mutane miliyan 200 da wani abu da ake ƙari. Dan an kasa ku an bisa uku, jihohin ku na arewa jihohi 19 na, duk mafi yawan su musulmi na. Amma manzon Allah ya ce walakin nakum gusa'un ka gusa isaili, kuna da yawa sai dai tunkuɓa kuke. Me tunkuɓa? Yayi shara, tuka. In kana son ka gano abin da ake kira gusa'un, in an yi ruwan sama ka zo bakin gota. Ruwan sama zai kwaso haki da ledodi da komi sai ya shahi gota, sai ka aza cewa takawa za a yi in baka sani ba. Kana takawa mi za ka yi? Kwaɗawa za ka yi. Haka musulmin duniya za su kasance. Don Allah mun zan haka ko mun zama? Yanzu don Allah muna cikin kaskanci arewacin Najeriya ko ba mu ciki? Muna da manya ko ba mu da? Muna da manyan 'yan siyasa, muna da manyan malamai, muna da manyan sarakuna, amma tsakaninku da Allah dukkaninsu suna da wani tasiri ga gwamnati? Ba su da tasirin komi. Duk wani ɗan siyasa da ka sani, shi yasa har ga an bar mallamai da aikin. Ba wani ɗan siyasa ko sanata ko ɗan majalisar tarayya ko gwamna wanda addinin musulunci yadda mai. Don haka cin kashin da aka wa musulmi, a kashe su yau, a kashe su gobe, ba mai zuwa ya gana da shugaban ƙasa cikin su ya buɗa ma shugaban ƙasa wuta ya ce kujerar da nake sama ta gwamna, wallahi jiha ta ko ka tashi tsaye a yaƙi 'yan ta'addar da kashe bayan Allah, ko in hita da jam'iyyar ka in batta. Ba wani gwamna da kawai shugaban ƙasa haka. Duk wanda ya zo abin da ya ci ran kai ya kamata a ɗan ƙara min wani abu jiha, a ƙara mai shi ne kawai a bashi kuɗi. Manzo Allah ce walakin nakum gusa'un ka gusa isaila, kun zama tunkuba, yayi shara, ba ku da wani tasiri, kun yi kowa yawa kam. In an ka gani dandazon ku kuna musulmi, amma ba a jin motsin ku sai maganar ganin wata. In ganin wata ya tosa nazara ku nan ku kawar ku kunya. Hakkin ganin wata, to hakkin kashe mutane fa yan labai. Ana kashe mutane Sokoto, ana kashe su Zamfara, ana kashe su Katsina. Ga ƙungiyoyin kan nan sauran waɗanda ba mu ba duniya suka hituwa suna nuna maga abin da ka faruwa. Wani na iya cewa to ai shi sarkin musulmi ba hannu ne tsaro yake ba. Don Allah akwai wanda ya ce hannun sarkin musulmi tsaro yake? Mu abin da muka ce kawai koke na al'umma tai ya rinka hitowa yana hudin ga haƙuƙuwan da ake ciki, ya gani wallahi in wani ya taɓa in ba mu tsone mai idanu ba. Amma yayi shiru, an kashe mu yau, an kashe mu gobe, bai ce komai ba. Shassa har waɗanda ba mu ba sun kaga wata dama na suna maganganu gare shi, ko babu yadda mun ka iya, tunda abin da za su waɗi kai ka san ba ƙaryata ba, sai dai ka ce ba su mutunta ba. To shi bai mutunta al'ummar da yaka jagoranci ba. To shi na an samu bahwadi dan naira ta yawo wala ba mu yadda mu, to in ba ku yadda me za kai? Wallahi dai ka san ba abin da aka iya Murtala Asada sai dai a bar ma Allah. Ni wallahi abin da na ɗauka yana cikin jarabawar da Allah ya wa 'yan siyasa wannan lokaci, sai ya samu wasu ya aje su wurin lukuwa saboda ɗaya su yi maganin su. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa walakin nakum gusa'un ka gusa isaili, tunkuba yayi shara kamar tukar gebe, irin yayin da gebe ka ɗauko shine gusa'un ka gusa isaili. Sai manzo Allah ya rantsuwa, mu kuma manzo Allah bai rantsuwa ba, mu mun yadda. Manzo Allah ya ce wala yanzi anna Allahu min suduri aduyikum almahabata minkum, ina rantsuwa da Allah sai Allah ya cire kwarjinin ku ga zukatan makiyan ku, ba ku da wata kima, duk dandazon ku ba ku da kima komi. Yanzu duk sarakunan arewa ba su isa su yi matsaya guda su ce ma shugaban kasa ga abin da ake so ba. Saboda ni, saboda makiyan mu sun riga sun kwaci abin, abin yana hannunsu sai abin da sun kaga dama. Abin da zai baku misali, duk wani malami arewacin Najeriya yayi magana akan shugaban INEC, saboda ya hito ya bayyana kiyayya te ga hili, amma wallahi shugaban kasa ko kallon mallaman nan bai ba. Kuma yanzu wannan na za a tashi campaign ya to ya ce yana neman mallamai su yi bayani akai ne, kuma kaga mallami yana ta huɗu ba yana zanzana kamar dan tauri. Mu har yanzu muna nan musulmi. To yanzu dai ba ka fara ce mutane, yanzu dai ko kai an Musailamatul Kazzab shugaban makaryatan duniya, ka san maganar musulun musulun yaudarar addini ɗaya ta yi arewacin Najeriya, ko ba ta yaudarar addini ba?
Kusan akwai wani kaman shekara guda na taba ina magana, ina taba gwamnatin. Zan ce to ai shi wannan malamin da ka wannan magana, ai da shi an haka musulun musulun. Nace to ai credit ka bani kenan, da ni an ka kawo su ni ga sun yi zalunci ne ta waye, ban zama dan Allah ya baku mu samu ba. Don wallahi kai ka san gwamnatin musulun musulun inda Murtala Asada zai goyi bayan ta, duk abin da ya kaso suna yi mai. Amma wallahi na hiso in mutu babu likahunan tubu ɗaya da gusa'un ka gusa isaili wala yanzi anna Allahu min suduri aduwikum wal mahabata minkum. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum al wahana. Wallahi sai Allah ya jefa rauni a cikin zukatan ku. Ga ku amma ba ku da umfani, ga ku kamar susu, ga ku da yawa da komi dandazon ku arewa. Yau fa arewacin Najeriya fa yau duk wanda sun ka ce ya zama shugaban kasa, da iko Allah shi zai zama shugaban kasa. Amma sai a zo a yi ni a saye mu da yan kuɗin da ba su kai sun hakawo ba, a saye incin mu, a saye mutuncin mu. Wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum alwahan. Wani ya zabura saboda su mamakin suka wai haka za ta kasance ga musulmi su lalace haka. Wani ya zabura ya ce wa mal wahanu ya rasulullah, menene raunin ya manzo Allah za a lalace haka, a kashe mu yau, a kashe mu gobe, ana ta kashe mu, mutanen mu ba su iya cewa komi, a kashe mu, yan siyasan mu ba su iya magana, sarakunan mu ba su iya magana, malamai ma ɗaya ɗaya ku ɗaya ke iya magana cikin matsalar. In ma an kaga kana da dama dama ko kana ƙarƙashin wata ƙungiya, kana magana akan harkar, kana magana akan shugabanni, aka ce kai zauna, an yi mita an dakatar sheka. Mista za a dakatar sheka saboda kakkatare inda dan wani abu ka shigowa, gumi na tahowa, kujerar hajji na tahowa, yana aiko yan kuɗi, ya zaka soke shi? Ya kuke tsammani inda Murtala Asada ƙarƙashin wata ƙungiya yake? Ya wallahi mitin na gaugawa ba sai an ce komai ba, kwamiti ya yi mitin baya da mutunci, bai girmama wa an manya manyan banza barayi. Don haka manzo Allah ce wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum, wallahi sai Allah ya jefa rauni a cikin zukatanku. Wani ya tambaya menene raunin ya manzo Allah? Sai annabi ya ce hubbu dunya wa karahiyatul maut, sun duniya da kyamar mutuwa. Me sun duniya? Shi ne kana bibin dan abin da za a kawo wa. Kun san cewa akwai malamin da in yayi huɗu ba, yayi wata magana, wani dan siyasa ka koma ya kira shi ya ce maganganun nan da ka ya ce ranka da jibi ana gyarawa. Don Allah wanga ba gara mutuwa ce da haihuwa ce ba? Wallahi gara bare irin wanga da haihuwa ce. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce hubbu dunya wa karahiyatul maut, da kyaman mutuwa. Mafi yawa wasu to ai an ga abin nan mutuwa za kai, ana iya zuwa a laɓe a halbe ka. Kaga Malam Jafar, kaga Malam Albani. Don Allah mutuwan Malam Jafar akwai wani mumini da bai son irin ta? Mutuwan Malam Albani Zaria akwai wani mumini da bai son irin ta? To muna roƙon Allah ya kare muna azzalumai, waɗanda miyagun Allah ya kare su. Allah ya kawo muna mutanen kirki waɗanda za su taimaki bayin Allah su yi yaƙi waɗannan 'yan ta'adda. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.